Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda muka ji Baba Prof ya ce lallai Muktar tare da Sumayya za su tafi zuwa Dubai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. 11 ne na safe, tana zaune cikin girmamawa a gaban Baba, sanye da ɗaya daga cikin baƙar abaya wadda aka yi wa adon fari tun daga zare kama duwatsu. Ta yi rolling da mayafinta wanda ya fidda shape ɗin fuskarta da sirrin kyawunta. Heel shoes ta sanya fari ƙal da 'yar madaidaiciyar jaka wadda mariƙinta bai wuce ka saƙala shi a gwiwar hannu ba. Tsintsiyar hannunta ɗaure take da farin agogo na fata mai bakar fuska. Ƙamshi jikinta ke fiddawa mai sanyi, nutsuwa da kwantar da hankali. Gama shirinta na tafiya kenan. Ta yi burki a ɓangaren baban. Nasiha baban yake mata mai ratsa jiki wadda ta fi kowace gaɓa ta jikinta. Yana sake tunasar da ita haƙƙin da ya rataya a wuyanta. Cike da gamsuwa, cikin sanyin jiki ta soma yi masa godiya. A daidai sanda uban tafiyar ya shigo cikin shigarsa ta koyaushe ta suit. Bai yi tsammanin zai tadda ta a nan ba. Sallama ya yi daidai lokacin da baban yake cewa, "Goge hawayen, duka abin ba na kuka ba ne ai." Ta gefen idanu ya kalle ta karon farko da irin wannan shigar ta soma burge shi. Kwata-kwata ba shigar Su'ad bace wannan, bai taɓa ganin ta sanye da abaya ire-iren waɗannan ba. A hankali ya kau da kan shi yana maidawa kan baban, ya isa gaban shi nesa da ita, ya duƙa yana masa sallama. Sanda ta yunƙura za ta tashi don ba su wuri, baban ya dakatar da ita. "Almustapha, ga amanar Sumayya nan na danƙa ma, kada ka cutar da ita dan kana ganin kun yi nesa da gida. Ka san muhimmancin amana ko ban gaya maka ba? Aure amana ce ta mace da ake danƙa wa namiji, wanda duk kuma ya ci amana Allah ba zai ƙyale shi ba. Na tabbata ɗiyata ba ta da matsala, idan na ga wata matsala to daga kai ne, ka kuma kuka da kanka, dan ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ko baka uzuri ba, ka kiyaye. Kowa amana dai, kowa amana dai, duk saboda ita." Abinda Ummi ta gama gaya masa kenan yanzu da ya fito, tana jaddada masa cewa ko rama ta ga tayi to shi za ta tuhuma. "Insha Allahu zan kiyaye. Allah ya ƙara girma, ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin summa amin. Allah ya yi muku albarka," in ji baban. Sannan ya ja musu addu'a suka shafa. Su biyu ne zaune bayan motar sai direba a mazaunin shi. Hawaye ya ziraro mata sanda suke gifta gidan Anti Dije, ta tuno sallamar su ta jiya. Ita kanta antin wannan karan ta kasa daurewa sai da ta yi ƙwalla. Gefe ta da kanta tana damƙe littafin da antin ta bata wanda har yanzu bata kai ga buɗewa ba. "Kowa amana yake bani. Ni me yasa ba a ba da tawa amanar ba?" Kunnuwanta suka jiyo mata shi yana faɗa cikin mafi soyuwar sauti a wajenta. Kamar za ta juya sai kuma ta fasa, ta ci gaba da barin kanta inda yake. Ya motsa bakin shi kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa, ya ciro wayarsa da ke ruri. Yanayin yadda ta ji yayi sallamar kawai ta san Hamza ne. Bisa dukkan alamu shi ma bai wuce wannan satin za ya koma. Wayar bata ƙare ba har suka isa airport ɗin, wanda hakan ya sanya bai samu damar ƙara shi maganar da zai yi ba. A baya take biye da shi cikin nutsuwa. Yau airport ɗin ba laifi akwai yawaitar jama'a, hakan bai rasa nasaba ƙila da yawan matafiya masu sauka da masu tashi a safiyar yau ɗin. Sai ta ga ya fara rage saurinsa har ta cin masa. Da idanu ya mata nuni kan ta yi gaba. Wucewar ta yi kamar yadda ya umarce ta, suka ci gaba da tafiya a hakan. Idanun shi ne biye da ita duk inda ta taka ƙafarta, tamkar mai ƙididdige adadin takun nata. A jikinta take jin akwai idanuwa a kanta, baya ga idanun jama'ar da ke kai kawo wajen. Haka shi ya sanya ta fara jin ruɗewa. Tun baya can mutum ce da aka raine ta cikin tsaftataccen yanayi da ba ta iya cuɗanya da ajnabiyanta ba. Ba ta sakewa da kowa a lokacin idan ba malam ko ya Abubakar ba, ko da wani taro ne na dangin mama, matuƙar ya haɗa da maza kamar ɗaurin aure da sauransu ba ta sakewa. Hakan nan na ɗaya daga cikin dalilan da suka ja ko bikin Amira da ƙyar ta iya sakewa. Gare ku iyaye mata, wannan ɗabi'a ce mai kyau. Ana son a dasa wa ɗiya mace ɗabi'a ta rashin yarda da sakewa, ɗari-ɗari da taka tsantsan da duk wani jinsin ɗa namiji. Wannan ɗabi'ar na taimakawa ƙwarai da gaske wajen dakusar da sharrin mai sharri cikin jinsin maza, misali masu ɓata yara da sauransu. Ko yayye gare ta ko ƙanne maza, ki nuna mata yadda za ta dinga kamewa a cikinsu. To balle wani ɗa namijin a waje, idan yayanta ne namiji ki nuna mata girmama shi za ta dinga yi, ba wai su dinga wasu wasa don tana ƙanwar shi ba ko zama a jikinsa. Kada ki yarda ta yawaita yi don yana wanta.
Wannan dalili ne ya sa ma'aiki ya ce mu raba wa yaranmu maza da mata wajen kwanciya da zarar sun fara wayo. Idan ƙannenta ne kuma ki koya mata kama girmanta, ba ta shiga su yi ta wasanni ba. Koya mata sanya hijabi, kallabi, saka sutura mai rufe jiki. Kada ki tunanin ai yarinya ce babu komai. A'a, ita ai ɗabi'antar da ita ake akan abu, ta yadda komai tsawon zamani za ta dawwama akan wannan ɗabi'ar. Ba tare da ta ankara ba ta ji ta harɗe tana yunƙurin kaiwa ƙasa. Cikin matsanancin zafi ya taro ta ta faɗa ƙirjinsa, idanunsu suka harɗe cikin na juna. Sannu, da fata dai biki ji ciwo ba ko? Cewar wata dattijuwa cikin mutanen da ke kai kawo a wajen, ita da samarin yaranta su uku. Eh, ban ji ba mama. To Allah ya taƙaita. Amin, nagode, ta faɗa cikin siririyar muryarta da ta ratsa kunnen shi. Idanun shi ya ɗaga ya ga yadda idanuwa suka yi ca a kansu. Hakan ya san baya rasa nasaba da kasancewar shi sananne cikin faɗin Najeriya. Wani abu ya ji ya taɓa ran shi na yadda dukkan idanuwa ke kanta, haushin ta jawo musu kallo ne ko kuwa meye ne oho, sai ya fasa sakinta, ya ja ta sosai cikin ƙirjinsa, ya rungume ta baki ɗaya tamkar mai duba ƙafar tata. Ki nutsu, kada ki sake jawo mana idanuwan jama'a, ya faɗa cikin kunnenta yana saɓule jakar da ke hannunta. Jikinta ta so janyewa, ya fuskanci haka sai ya ɗaga lumsassun idanuwansa ya watsa mata su cikin salo na harara a fakaice. Baki ɗaya ta ƙarasa gigicewa kamar yadda yake jin sauyin yanayi tattare da shi. Yana ƙoƙarin kokawa da feelings ɗin da da hali sakinta zai yi, sai dai idan yayi hakan kan idanun jama'a kamar ya tona sirrinsu ne. Jikinta ya saki, ƙirjinta na wata iriyar bugawa sanda ya kewaye hannun shi a bayanta zuwa ɗaya kafaɗar tata, ya ci gaba da tafiya da ita, jakarta na hannun shi. Tsoro da firgici duka suka kama ta, zuciyarta ta dinga bugawa yayin da gefe guda ƙamshin ta ke neman buwayar hancinsa. Nan da nan suka sake zama abin kallo ba tare da sun ankara ba. Abin ka da irin yanayin tamu ƙasar kenan. Kanta na jingina a kafaɗarsa cikin kasala, idanunta a ƙasa saboda kunya da nauyin jama'a da ta dinga ji. Daidai sanda za su wuce Isha ta fito, baki ta sake tana duban su. Ya manne da wata tamkar ta so kuma ta san fuskar, san ba su bace. Ko dai gaske ne labarin da Humaida ta gaya mata, ta zaci tsabar hassada ce. Abin da ya baro ta daga gida Kano kenan, ta taho Abuja da safiyar nan ta zo ta tabbatar. Ko gida bata je ba, daga hostel direct sai airport, dan bata son ta je gida ma a bata labari, gwara ta tabbatar wa idanunta. Tunda ta samu labarin yana Abuja, tuni ta zare sunglasses ɗin idanunta ta maida shi saman goshinta. Sun riga sun wuce shingen bincike, tilas ta juya ta fice a sukwane, jikinta na rawa, tana fatar samun mota da wuri don isa gidan Baba Prof. Ba ta jin za ta iya yi wa Ummi waya har ta jira direba ya zo ɗaukan ta. Wace ce haka take tunanin ta mata shigar sauri? Wace take son sake sanya nisa mai tsawo tsakaninta da muradin ranta? Ta tabbatar da cewa ko ma wace ba ƙaramin kamo tarkon ta yi ba, tunda har cikin ɗumbin jama'a Yaman da ko matarsa yake dake mata, amma iya rungumar ta cikin jikinsa, hannun shi ɗauke da jakarta. Wani zama ne suka yi cikin jirgi tunda suka shiga, wani babban yaron abokin kasuwancinsa ya masa magana, ta ga ya sake tsare gida. Mutum ne shi da bai son shishshigi, mu kuma kusan tamu al'adar kenan. Sau tari wasu ba sa tashi wa mutum magana ko kula shi sai sun gan shi tare da iyalinsa. To bare wannan ya san cewa Su'ad kaɗai ya sani, mai yiwuwa wannan yana masa kallo ko ya soma hutawa da 'yan mata kamar yadda su suke yi. Kujerunsu na jere da juna, hakan nan ya sanya tafin hannun shi cikin nata yana sake matsowa kusa da ita yana magana ƙasa-ƙasa. Idan daga nesa ne zaka rantse shauƙin soyayya ke yawo da su duka su biyun sararin samaniya, amma idan a tsakanin kujerun nasu kake, idan ka ƙware wajen iya gulma zaka iya jin yana faɗin: "Ban son ki komai sai na ce ki. Idan na ce ki ɗin kuma ki babu musu ko tambaya. Ki bi a hankali." Kai ta gyaɗa, zuciyarta na bugawa, laushi da taushin tafin hannun shi kaɗai ke ratsa ta, yayin da shi ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yana jin wani ɗumi cikin tafin hannunta yana bin kowace jijiya ta jikinsa. Gulma ta hana mutumin da ya ji ya ambata da Bashir zama, ya taso daga tashi kujerar ya nufo su, ya gan shi, hakan ya sanya da sauri ya ce mata, "Kwantar da kanki aka faɗa ta, ban ce ki ɗago ba har sai na gaya miki." Idanunta ta ɗaga ta dube shi, sai dai ba ita ma yake kallo ba, yana danne-dannen waya ne da yake ƙoƙarin kashewa. Ya ga tasowar Bashir, a hankali ta ɗora kan nata saman kafaɗarsa domin jikinsu ya soma gauraya.
Ta ja wani numfashi wanda ya zuƙo dukkan tattausan ƙamshin jikinsa. Kana ta sauke numfashin a hankali tana lumshe ido, ƙamshin na mata daɗi. Gab da zai ƙaraso ya lura da yanayin Almustapha, ya san shi sarai, hakan ya sanya ya koma da baya, haushi ya cika shi. Bai san me ya hana shi zaman VIP ba wannan karan. Irin wannan shishshigin ne da takura bai so, shi yasa yake zama a can. Jin bai ce mata komai bai sanya bata buɗe ido ko ɗaga kanta ba. Ta yi lamo tana sheƙar da daɗin ƙamshinsa. A hakan bata san sanda bacci yayi awon gaba da ita ba. Shi ɗin ma ya sha'afa, sai da jirgin ya lula zuwa sama yana niyyar gyara zaman shi sannan ya tuna. Juyawa yayi ya dube ta, yana iya jin yadda zuciyarta ke bugawa a nutse, wanda hakan ya tabbatar masa bacci take. Zai janye kafaɗarsa mai ya tuna, sai kuma ya fasa, ya jingina da kujerarsa shi ma yana lumshe idanuwansa. Cikin tsari da nutsuwa fasinjojin ke sauka ɗaya bayan ɗaya daga jirgin. Waiwayawa yayi yana kallon ta, bata motsa ba, bai kuma san ta yaya zai tayar da ita ba. A hankali kamar wadda aka bawa umarni ta buɗe idonta. Fes suka sarƙe cikin nashi. Cikin hanzari ta ɗaga kanta daga jikinsa tana jan mayafinta da ya zame. Bai ce komai ba ya miƙe ya soma takawa, ita ma miƙewa ta yi tana biye da shi. Gab da matattakalar ta lura babu jakarta. "Jakata," ta ambata ƙasa-ƙasa, sai ya waiwayo yana duban ta da idanun shi, ya kafe ta da su kafin ya furta, "Oh, you mean na ci gaba da miki dako?" Bata ce komai ba ta koma ta baya ta ɗauko. Zuwa lokacin har ya gama sauka yana farfajiyar a tsaye. Motar da ke mallakinsa ce ta zo daga kamfani ɗaukar su. Lafiyayyar mota ce da ke da seat daban-daban kusan huɗu. Sarai ya ga Bashir ɗin, haka ya sanya shi saka hannu ya buɗe mata motar, yana tsaye ta shiga. Daidai sanda ya ƙaraso yana murmushin gulma. "Yallaɓai, ko za ku sauke ni hanya?" "Babu waje," ya faɗa cikin dakiya ya shige shi ma tare da rufe motar ya bawa direban umarni ya ja suka tafi. Tun daga hanya take kallo har suka isa ƙawataccen hotel ɗin, wanda hotel ne na isassu, sai ka ci ka da kai kake iya zama cikinsa. Hotel ne mai kyau da tsari, duk wani mazaunin cikinsa da ya kama ɗaki yana jin sa ne kamar a gidansa, saboda babu ruwan wani da wani. Hakanan babu abin da zaka buƙata ka rasa, sai dai tun a nan ta fahimci bisa dukkan alamu akwai mata da mazan da ke kai kawo cikin masu wata mu'amala ta daban. Hakan baya rasa nasaba da yadda ta ga Almustapha na riƙe da hannunta har suka cimma ɗakin su. Komai a gyare yake neat a ɗakin, kasancewar ya ba da sanarwar dawowar shi. Hannunta ya sake da sauri don dama Allah Allah yake su isa ya saki hannun. Tsaye take a gefe, baƙuwa zam tana ɗan kalle-kalle, yayin da yake tsaye gaban gado yana ƙoƙarin sassauta tie ɗinsa, da alama ɗaya daga cikin rigunan jikinsa yake son ragewa. Wayar shi da ke saman gadon ta ɗauki ruri sai da ta katse bayan ya gama sassauta tie ɗin nasa, sannan ya ɗauka yana dubawa. Hannun shi riƙe a ƙugun shi yana takawa zuwa bakin window ɗin hotel ɗin ya buɗe yana kallon harabar shi. Magana yayi wadda bata wuce ta minti 1 ba ta ga ya dawo da hanzari, ya maida safar shi da takalminsa, ya maida tie ɗinsa ya matse. Wayar shi kawai ya ɗauka da makullin ɗakin nasu ya fice da hanzari ya rufe ƙofar. Ajiyar zuciya ta saki bayan ficewar tasa. Wani irin mutum ne shi da bai hutawa rayuwarsa? Baki ɗaya ko minti 10 cikakke ba su da shigowa ɗakin ba amma ya sake ficewa. Ta yaya matar shi za ta samu kulawar da take so? Allah ma ya so ba soyayyar shi cikin ranta bare hakan ya bakanta mata, ta faɗa cikin zuciyarta tana ɗaga kafaɗarta tare da yarfe hannaye. Gaban tattausan gadon ta zauna tana duban ɗakin. Falle ɗaya ne ɗauke da makeken gado, sai kujera doguwa guda ɗaya da ƙananu guda biyu ajiye daga can wani sashe daban. Babbar ma'ajiyar zuba kayan sawa, madubi, bedside da kuma ƙofar toilet. Ɗaki ne mai matuƙar faɗi da yalwa. Ta ɗauki lokaci zaune har sai da ta duba ta ga lokacin sallar azahar yayi, sannan ta miƙe ta shiga toilet ɗin, kasancewar ɗazu da asuba ta samu tsarki. Ban ɗaki ne mai tsari, komai neat yake, ko ina ƙamshi ya kama, ƙamshin duka abin da yake mu'amala da shi, kama daga turare, sabulu, turaren gashi da sauransu. Sai da ta kammala sallar sannan ta janyo kayanta ta fiddo su ɗaya bayan ɗaya ta fara jerawa, ganin cewa babu abin da za ta yi. Akwai makekiyar TV plasma ɗakin, sai dai bata yi sha'awar kunnawa ba, bare ta ɗebe mata kewa. Bayan ta gama jera nata ta janyo nashi ta zuge a hankali. A jere kayan suke gwanin sha'awa suna fidda ƙamshi mai sanyi. Haka ta dinga fitar da su tana jerawa daga ɗaya side ɗin a tsare. Komai ta sanya shi a mahallinsa, sannan ta sanya jakar a muhallinta.
Ta sanya jakunkunan nasu a wani ɓangare daban na zip ɗin. Zuwa lokacin sallar la'asar yayi. Ta soma jin yunwa, sai dai babu komai a ɗakin na ci. Hatta freezer da ke ɗakin babu komai a ciki. Idan zai yi tafiya yakan sa ma'aikatan su kwashe duk wani abu da ke cikin freezer ɗin. Alwala ta sake ɗaurawa, ta dawo ta gabatar da sallar la'asar ɗin, sai ta kwanta lamo saman abin sallah. Yunwa na nuƙurƙusar ta. Dama bata karya ba suka fito, haka cikin jirgi babu abin da ta ci saboda bacci da ya ɗauke ta. Wasa-wasa awanni suka shiga shuɗewa, duhu ya fara sako kai, lokacin magariba yayi. A daddafe ta tashi ta yi sallar magariba, ta dawo ta kwanta. A haka aka yi isha, zuwa sannan ta fara raina kanta. Tuni ta fara fidda ruwan hawaye. Tunanin da gayya Almustapha ya mata haka ya cika zuciyarta. Tana daga kwancen amma jiri take ji saboda tsabagen yunwa. Ta dinga share hawaye tana juyi saman abin sallah. Tuni idanunta suka sauya launi saboda kuka da yunwa. Tun da ya fita wunin baki ɗaya bai zauna ba. Gagarumar matsala ce ta taso cikin kamfanin tsakanin ƙananun ma'aikata ta ƙabilanci, wanda hakan har ya kai kunnen hukumar ƙasar. Tun jiya abin ya faru amma ba a sanar masa ba sai yau yana sauka ƙasar, kasancewar akwai jinsi daban-daban kuma 'yan ƙasa kala-kala da ke aiki ƙarƙashin kamfanin. Tun da ya fita banda kofi kwaf biyu babu abin da ya sanya wa cikinsa. Shaf har ga Allah ya manta da ita baki ɗaya har sai da aka idar da sallar magariba cikin masallacin da ke cikin kamfanin. Yana tsaka da azkar ya tuna, katsewa yayi cikin hanzari ya soma lalubar wayar shi, sai ya tadda ya baro ta a ofis. Cikin hanzari da sassarfa ya miƙe ya nufi ofis ɗin inda yake rataye keys. Ya ga key ɗin ɗakin, sai a sannan ya tuna ya rufe ta ma yayi. Hakan ya sanya babu shiri ya kira PA ɗin shi ya ce ya sallami kowa, sai gobe za su ƙarasa zaman. Yayi kiran direban sai ya ce su haɗu a parking space. A gaggauce suka tsaya wani gun sai da abinci da ba shi da tazara da kamfaninsa, inda a nan yake oda ɗin abincinsa. Ya yi musu take away. Sun yi mamakin ganinsa saboda kiransu yake kawai su kai masa, yau sai gashi da kansa. Ba zai iya jira ba ne kawai shi yasa yayi haka. Abin da ya saba ci da dare yayi oda. Ita ɗin bai san me take so ba, saboda haka kawai sai ya sai mata abin da ya ga Amira ta fi ci idan tafiya irin wannan ta kama. Tafiyar minti 40 cif tsakanin kamfanin da hotel ɗin suka isa. Ficewa yayi daga motar ɗauke da kayan yana bashi umarni cikin harshen Nasara, kasancewar ɗan Indiya ne. Ya gyara fakin ɗin motar ya ba da key ɗin a reception. Tana da kwancen ta ji ana yunƙurin buɗe ƙofar, sai ta sake tsurewa ta zaro ido tana duban bakin ƙofar. A natse ya turo ƙofar ya shigo, kana ya maida ta ya rufe a kanta. Idanun shi suka fara sauka, sai ya tako a hankali zuwa inda take kwance, wanda tuni ta runtse idonta, hawaye ya jiƙe zara-zaran gashin idonta. Durƙusawa yayi gabanta yana sauke ledojin tare da cewa, "Na manta da ke ne, tashi ga abinci ki ci." Haushi ya ƙume ta. Ya manta da ita ma kenan tsawon awanni saboda rainin wayo. Sai ya miƙe bayan ya gama buɗe mata ledojin yana cire switch ɗin sama. "Wannan amanar da kace zaka riƙe ce," ta furta cikin suɓutar baki, muryar tana rawa. Bata san zai fito ba maganar, abin da ke zuciyarta ne kawai. Cak ya tsaya da abin da yake, ya sake takowa a hankali bayan ya janyo wata kujera mai siffar zero wadda jikinta baki ɗaya cushion ce, katifa ce ba ta da nauyi, ya ajiye a gabanta. "I'm so sorry," ya furta yana jawo ledojin gaban shi. Da mamaki ta ɗaga idanunta ta dube shi. Ba ta yi zaton jin kalmar daga bakinsa ba. Bai dube ta ba ya fito da soyayyar shinkafa da gasasshiyar kaza bayan ya ajiye robar fresh milk da ta tataccen ruwan inibi. Kusan waɗannan su ne abin shansa. Cikin fork ɗin akwai wani ɗan plate na ƙarau mara ƙwari akai ya juye mata, ya sanya cokali sannan ya ɗaga kai ya dube ta. "Tashi ki ci." Tazarar sakan 3 kafin ta miƙe cikin rashin cikakken kuzari tana goge ƙwalla. Idonsa ya ɗauke daga kanta. Ya tsani kuka, musamman wannan kukan da yake jin shi ya zalunce ta. Bai son zalunci, shi yasa yake jin kukar har ran shi, kamar fushin Baba zai sauka a kansa haka yake ji. Can ƙasa bayan ya kau da kansa wani sashi ya ce, "Stop crying." Bata amsa ba illa jan plate ɗin da ta yi ta soma tsakuran abincin. Bai fi loma 5 ta kai cikinta ba, ta ji cikinta ya dunƙule waje guda. Take ta soma yunƙurin amai. Almustapha da ke gaban TV ya waiwayo yana duban ta. Kafin ya ce wani abu tuni ta fara kelaye aman. A gaggauce ya ƙaraso ya tsaya a kanta, bai san ya ake yi ba, bai san me ake cewa ba. Sai da ta gama tsaf sannan ya miƙa mata ruwa ta kuskure bakinta, ta rasa inda za ta zuba ya ce, "Zuba a nan," yana danna waya. Jikinta ta janye gefe tana mai da numfashin wahala. Magana yayi a reception, cikin ƙanƙanin lokaci sai ga leburori, ya matsa musu yana tsaye haɗe da hannun shi a ƙirji har suka kammala gyarawa. Jifa-jifa yana ɗora idanun shi akan ta, tana yunƙurin ficewa wani ma'aikacin ya sake shigowa da butar shayi da ƙananun cups. Sai da suka fice ya maida ƙofar ya rufe sannan ya nufi inda butar shayin take. Ya tsiyaya cikin ɗaya daga cikin kofunan ya ƙarasa inda take miƙa mata.
Karɓi, ya faɗa a taƙaice. Hannunta na rawa ta amsa, sai ya bi ta da kallo, sai da ya ga ta shanye baki ɗaya sannan ya miƙe ya shige toilet. Tsawon awa guda sannan ya fito ɗaure da rigar tawul wanda da kaɗan ta zarta gwiwarsa. Hakan ya sanya kwantacciyar gargasarsa da ta sha ruwa kwanciya luf. Idanu suka haɗa sanda yake fitowa, ta ɗauke idanunta da sauri ta maida idonta ta rufe, tana jin yadda ruwan ɗumin ke warware hanjinta. Gun jakar kayansa ya nufa, sai ya ji babu komai ciki. Hakan ya sanya ya nufi durowa ɗin ya buɗe cikin mamakin yadda kayan ke jere a tsare yake kallon su. Kaɗan ya waiwaya yana satar kallon ta sanda ransa ya raya masa ita ta gyara, tunda ɗakin na rufe bare ya ce wani ne yayi. Kayansa ya ɗiba ya koma toilet ya saka sannan ya fito. Pyjamas ne na maza mai V-neck wanda igiya ce kawai ke ɗaure da shi. Wani sashi na gashin da ke cike a ƙirjinsa kwance luf ya bayyana. Dogon wando ne da ita sai takalmi slippers a ƙafarsa. Gun ya sake dawowa ya janyo abincin ya miƙa mata. Da idanu ya mata nuni da ta ci, fuska ta soma yamutsawa tana tsoron kada ya sake dawowa. Kafe ta yi da idanu wanda hakan ya tilasta ta yin yadda yake so ɗin. Baki ɗaya cin abincin kawai take saboda yadda ya ritsa ta da idanun shi yana bibiyar motsinta. Ƙarar wayar shi ce kawai ta cece ta. Miƙewa yayi daga gun ya koma gefen gado bayan ya ɗauki tashi ledar ya janyo center table ya ɗora. Baki ɗaya abincin daren nasa chips ne da haɗin salad kamar koyaushe da ruwan inibi, sai fresh milk wadda ya jima bai sha ta ba saboda wasu dalilai. Baya kuma sha ɗin sai ya tabbatar bai da matsala. Sai da ya zauna sosai sannan ya fara amsa wayar. Ya jima yana wayar wanda har bata san sanda ya kammala ba sakamakon gyangyaɗi da ta soma a wajen da ta gama cin abincin saboda wata mutuwar jiki da kasala da ta rufe ta. Wutar ɗakin na a kashe sai hasken wasu ƙwayayen bacci guda biyu masu duhu. Jikinta ya bata yayi bacci, saboda haka ta miƙe ta kunna hasken wayarta ta fidda doguwar rigar baccinta wadda ke da santsi. Silk ce sosai mai bin jiki ta wuce ban ɗaki. Cikin sanda take takawa don kada ya motsa har ta shiga, sai dai abin da bata sani ba idanun shi biyu. Haka nan yana iya ganin ta tar sakamakon ya jima cikin duhun ɗakin, shi yasa bai ganin duhun sosai. So yake yayi bacci amma abin ya gagare shi. Dalilin da yasa baya shan irin waɗannan abubuwan kenan. Dusan shi da fresh milk da yogurt ya haƙura da su don ya zauna lafiya. Yana son kunun aya matuƙa, amma haka shi ma ya ajiye shi gefe. Ko da ya je gida ya tadda Ummi ta yi, sai dai ya ce bai sha. A can ta wanke hannunta sannan ta yi brush ta sauya kaya sannan ta fito. A hankali ta ja ƙofar toilet ɗin ta rufe, idanun shi suka sauka a kanta. Hasken pink ɗin rigar baccin na yawo cikin ɗakin. Binta ya ci gaba da yi da idanu har ta ƙarasa bakin madubi. Ta ɗauki turarenta ta mutsike jikinta, duk idanun shi na biye da ita. Take ƙamshin humrar ya karaɗe ɗakin ya isa har inda yake kwance. Bai san me yake sake jansa ga kallon ta ba har ta kai saman gadon kujerar ta haye tana karanta addu'o'i tana shafe jikinta da su. Bayan ta yane jikinta da mayafi ta kwanta tana rufe idonta. Baki ɗaya abincin da ta ci ya sanya mata mutuwar jiki, bacci kawai take da buƙatar yi. Sai a sannan ya ɗauke idanun shi yana sauke numfashi haɗi da ambatar sunan Allah. Wani irin juyi yayi ya sauya yanayin kwanciyarsa yana ambaton sunan Allah. Idanunsa a rufe yana son tilastawa kansa yayi bacci, sai dai ya san ya ci ƙarya, ba kasafai a irin wannan yanayin yake iya bacci ba. Yayi juyi ya fi sau 40. Take so maganin baiken kansa, mai ya kai shi shan abin da ya san zai zama masa damuwa, sannan ya bige da kallon abin da bai jin cikin ranshi har yanzu nashi ne. Aƙalla ya kwashe kusan awanni 2 a haka kafin ya fara samun sassauci. Gumin da ya ji yana yi shi ya tabbatar masa da komai ya zo ƙarshe. Kimanin minti 30 sannan ya miƙe ya kunna ƙwan ɗakin ya shige ban ɗaki. Fitsari ne ya farkar da ita, ganin saman gadon wayan ba kowa ya sannan ga motsin ruwa a ban ɗaki ya sanya ta zaman jiran fitowarsa. Minti 5 tsakani ya turo ƙofar ya fito ɗaure da tawul jikinsa jiƙe da ruwa. Bai yi tsammanin farkawar ta ba. Ɗauke kai yayi cikin dakewa da ɗaure fuska tamkar ita ta karzo man ya buɗe ma'ajiyar kaya, yayin da ta miƙe wuf ta faɗa ban ɗaki saboda wani nauyi da kunya da suka lulluɓe ta. Ganin shi haka yayi matuƙar yi mata tsauri. Bata fito ba sai da ta ba da tazarar minti 10 sannan saman abin sallah ta gan shi yana sallah. Da sauri ta koma saman kujerar ta ƙudindine bayan ta duba agogo ta tabbatar tsakiyar dare ne. Ya bata aƙalla awa 1 kafin ya koma saman gadon ya kwanta, bakinsa ɗauke da tasbihi, a haka bacci ya ɗauke shi. To masu tauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba.